Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka nan. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu sauraron wannan tashar talabijin mai albarka wadda ake mata take da Kanatu Ifriqiya, ina yi muku maraba da kuma gaisuwa irin ta addinin musulunci wadda ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za mu kasance insha Allahu ta'ala da ku tsawon kwana 30 domin tattaura wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan abin da za mu tattauna yana da alaƙa kai tsaye da rayuwarmu ta yau da kullum. Matashiyar wannan shiri da za mu tattauna a tsawon wannan kwana 30 ɗin shine Albaitus Sa'id. Ma'ana abin da ake nufi da Albaitus Sa'id shine gida mai cike da sa'ada. Sanin kowa ne a wannan zamani namu muna tsananin buƙatar gidajenmu su kasance cikin sa'ada. Gidaje da yawa za mu ga cewar suna fama da matsanancin matsaloli, taɓarɓarewar tarbiyya, lalacewar yanayin zamantakewar gabaki ɗayansa, wanda dukkan wannan abin ya samo asali ne daga rashin barin, ma'ana daga barin koyarwa ta littafin Allah subhanahu wata'ala da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Don haka shi sa aka ga domin kasancewar a gudu tare a tsira tare, aka ga cewar yana da matuƙar muhimmanci a tanadi waɗannan shiri har tsawon kwana 30 domin mu ɗauko irin waɗannan yaya ya kamata gidajenmu mu gina su, ta yaya ake iya samar da gida wanda yake cike da sa'ada, ta yaya za ka gina wannan gidan, su wane ne suke gina wannan gidan, bayan sun gina wannan gidan kuma menene ayyukan da ya kamata su yi, menene ya kamata su yi a wannan gidan domin su ga cewar sun gina wannan gida ya kasance cikin sa'ada da kuma jin daɗi da makamantansu. Fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Da haka kai tsaye za mu shiga tattaunawa akan wannan batu. Sanin kowa ne cewar gida akwai wasu abubuwa da suke gina shi. Idan muka yi magana gida, ba wai shi zatin gidan, block da makamantan abubuwa da suke kewaye da wannan gidan ba shine gida. Gida in aka gina shi a haka amma babu wanda za su zauna a cikinsa, to kowa ya riga ya san wannan gidan shirme ne. Don haka waɗanda suke haɗuwa su gina gida su ne waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko shine abin da ake ce masa shi miji. Miji shine uban tafiya, shine uban gayya, shine jagoran tafiyar da dukkan lamura na gida gabaki ɗayansa. Na biyunsu shine mata, wanda wannan miji idan babu mata wannan gidan bai cika gida ba. Don haka dole ne ya kasance gida ya ƙunshi miji ya ƙunshi mata. To waɗannan za mu tattauna akan waɗannan abubuwa. Bayan nan abu na uku su ne 'ya'ya, wanda su ne su kuma cika da kuma ƙawa na wannan gidan. Duk gidan da ya kasance babu wannan, to za ka gani cewa wannan gidan kusan za ka iya samun tasgaro a cikinsa, domin rayuwar za ta kasance wata irin rayuwa babu ɗan abubuwa da za su iya ma'ana ciyar da zamantakewar ka ganta tana daɗi da sauransu. Su karan kansu, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewar su waɗannan yaran da kake ganin su ƙawa ne na rayuwar duniya. To waɗannan abubuwa guda uku su ne suke gina gida. Don haka yanzu za mu tafi kai tsaye gurin bayanin yaya ake samar da waɗannan abubuwa bisa koyarwa ta shari'ar addinin musulunci. Za mu ɗauko waɗannan asali ne mu tattauna su a littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma kai tsaye za mu tafi gida wanda ke shine gida da ya fi kowane gida tsarki, ya fi kowane gida albarka, shine gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Mu ga yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rayuwa da iyalinsa. Mu ga waɗanne irin darussa ne suka fita. Kowa ya riga ya san wannan gida, gida ne da ya haɗa dukkan wani irin sa'ada da jin daɗi a rayuwar duniya. To za mu ga yaya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya gudanar da wannan rayuwar tasa, yaya ya yi mu'amala da matansa, yaya ya yi mu'amala da yaransa, da makamantan irin waɗannan abubuwa. Da aka kai tsaye za mu tafi ga waɗannan abubuwa. Wannan gida da za mu yi magana a kansa, babu wata hanya da za a yi a samar da shi in ba ta hanyar yin aure ba. Kowa ya riga ya sani cewar addinin musulunci addini ne da ya zo mana da tsari. Addini ne wanda ya kasance duk mutumin da ya riƙe shi to zai samu dukkan wata mafita da jin daɗi a rayuwarsa gabaki ɗaya. Babu wani addini a duniya da ya tsara wa ɗan adam rayuwarsa ta yadda in ya gudanar da ita zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwar duniya, sannan kuma ya kasance yana cikin masu kyakkyawan sakamako a ranar lahira irin addinin musulunci. Don haka ya tsara mana abubuwa yadda za mu gina wannan gida ɗin da makamantansu. Wannan gida ba yadda za a yi mu gina shi ba tare da mun yi aure ba. Don haka yanzu za mu ɗauko magana ne akan shi karan kansa ya ake wannan auren da makamantansu. Kafin nan ina so in mana wani tsokaci akan wata aya guda ɗaya wadda take tana da alaƙa da shi abin da za mu tafi a kansa. Ma'ana mun yi magana akan cewar wannan gida ba yadda za a iya kasance sai an samu aure. To wannan auren ya ake yin sa? Kafin mu shiga nan gurin zan tunatar da mu wata aya guda ɗaya wanda Allah subhanahu wata'ala yake mana tsokaci game da asalin shi karan kansa, ma'ana shi wannan harkar auren. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a littafinsa mai girma, yake ce mana wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewar wa min ayatihi, yana ɗaya daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala yayi a ban ƙasa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya kasance ya halicci daga cikinku, ma'ana daga cikin jinsinku, ya halicci, ma'ana ya min anfusikum, daga cikin kawunanku, azwajan ya halatta, ma'ana ya halatta muku ko kuma ya haifar muku mata. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ɗaya daga cikin ayoyin Ubangiji a ban ƙasan nan shine me ya sanya ya halicci daga kawunan mu ya kasance ya fitar da me jinsi na mata. Litaskunu ilaiha, saboda me in ya kuka yi aure su ɗin nan su waɗannan matan, to ya kasance kun samu nutsuwa tattare da su. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu ta'ala da ya tashi sai ya sanya abin da shine kusan ginshiki na samun wannan nutsuwa din idan an yi aure. Abu na farko a cikinsu shine mai almawadda, ya sanya soyayya, wa rahma, sannan ya kuma sanya rahma. Sai Allah subhanahu ta'ala ya karkare ayar ke cewa inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Wannan fa ku sani cewar wannan aya ce, amma babu wanda zai iya fahimtar cewar wannan tabbas aya ce da ya kamata a tsaya a yi tintintini a kanta in ba mutanen da suke da tunani ba. Wannan ayar in muka tsaya muka ɗauke ta muka yi mata fashin baki, za mu ga cewar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Na farko za ta nuna mana menene maksudin yin wannan auren. Kafin mu tafi a nan gurin, da farko idan muka duk hanyar da Allah subhanahu ta'ala sai ya sanya mana wata hanya guda ɗaya wadda da ita ce za mu tabbatar da samun nutsuwa ta zuci idan muka yi wannan auren. A nan gurin tashi shine sai ke ce mana khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Da ya tashi ɗauko mana abubuwan da za mu aura ɗin nan za su kasance mana mazaje ko su kasance mana mataye, sai bai tafi ya ɗauko mana daga wani jinsin ba, sai ya ɗauko daga mu jinsin mu na 'yan adam. Yau da a ce mutum ɗan adam ce maka aka ka je ka auri dabba, za ga abun wani bambarkwai, kuma ba za ka ji daɗin wannan zaman ba. Ita macen ita karan kanta haka, a ce mijinta gashi nan ita mace ce 'yar adam, amma an ce mata ta je ta auri dabba, ta auri rago ko sa ko makamantansu. Za ga rayuwa wata iri ga baki ɗayanta, ba da za a samu daidaito na rai, balle a zo har a samu wannan ma'ana wannan daɗin zama da kuma samun nutsuwa a zuciya ba. Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya cikin hikimarsa Wannan ita karan kanta aya ce. Sai ya sanya wannan abokin zaman da aka halatta maka ku zauna da shi sai ya kasance daga cikin danginka ne. Ya san ɗabi'unka, ya san ya kake, ɗan uwanka ne, komai da komai zaka dinga ganin abun ba wani bare ba ne ba. Duk lokacin da ya kasance ka kusance shi ko kun zauna da shi kuna hira ko kuna tattaunawa, za ku ringa tattauna abubuwan da kai da shi gabaki ɗayansu kuna da wani masaniya akan wannan abun, ma'ana kun dace da juna da makamantansu. Wanda ita karan kanta wannan ba karamar aya bace ba. Yau da Allah subhanahu ta'ala ya halatta mana, ma'ana ko kuma Allah subhanahu ta'ala ya kaddara cewa ya kasance ba cikin jinsin mu za mu auri juna ba, to gaskiyar lamari da zaman zai wahala ya iya yin daɗi, saboda ana samun bambance-bambance na ita yanayin rayuwar tsakaninmu da wani kuma jinsin daban, sawa'un na dabbobi ne ko na makamantansu. Don haka sai kasance wannan mataki na farko kenan da Allah subhanahu ta'ala ya bi gurin samar da wannan nutsuwa ga ma'aurata, sanya ɗan uwan da zaka zauna da shi ya kasance daga cikin jinsin ka yake. Bayan wannan sai ya kasance kuma babbar manufa ta yin wannan auren samun nutsuwa, litaskunu ilaiha, samun nutsuwa. Kai aure ka ji cewar ka nutsu, nutsuwan nan ya kasance kana da nutsuwar zuci, ka kwantar da hankalinka ta yadda ya kasance in namiji ne ba wanda yake tunani a waje na wata, ba wata mace da yake tunani kwata-kwata a waje in ba matarsa ba. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba mai matuƙar muhimmanci. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin ma'anar ita wannan nutsuwa ɗin da ake nufi a nan gurin. Ya kasance idan ka zauna kai da matarka babu wata mace da kake tunani a duniya kuma in ba ita ba. Kamar yadda ita ma ake so idan ya kasance idan kuka zauna, mace ta zauna da mijinta, ya kasance babu wani namiji a duniya da take tunani in ba mijinta ba. Da wannan ne me zai kasance rayuwar ta yi daɗi. Amma duk lokacin da za a zauna, macen nan tana tunanin wani namiji a waje, mijin nan ba yadda za a yi ya iya jin daɗin wannan matar. Kamar yadda ita ma macen nan ta fahimci cewar ga mijin nan ba matansa na halal ba, yana tunanin wata ce a can waje sakamakon wata alaka ta banza da suke a tsakani, to fa ba yadda za a yi ne wannan zaman nasu yi daɗi, ba yadda za a yi ta samu nutsuwa tattare da shi. Kullum zuciyarta zai kasance tana cikin faɗuwar gaba ne. To don haka sai kasance wannan nutsuwar abin da ake nufi ita shine nutsuwar zuci wadda ya kasance idan mijin nan da mata suka zauna to za su kasance ba sa tunanin wani in ba junansu ba. Abin da zai kuma ƙara tabbatar da wannan abin shine Allah subhanahu ta'ala sai ya sanya me waje ala bainakum mawadda, sai sanya soyayya, sai sanya ƙaunar juna a tsakani, wanda wannan soyayyar da ƙaunar juna ita ce take tafiyar da wannan rayuwar ya kasance ta tabbatar da wannan nutsuwa ta zuci din a rai. Yau idan ya kasance babu wannan soyayyar, aure kawai za a yi, miji ya gama ce je ya nemi aurenta aura masa, amma babu so babu ƙauna a ciki, wannan zama ba yadda za a yi daɗi. Amma kullum akwai wannan san, duk abin da ta yi zai ringa ganin me kyakkyawa ne. Har wani zubin idan san ya wuce zai ringa ganin ma abin da yake mai muni ne, in dai ta aikata shi tunda yana son ta zai ringa ganin kawai kyakkyawan abu ne. Wanda wannan abun ba ƙaramin ginshiki ba ne ba na zamantakewar aure, samar da ya kasance an samu soyayya. Banda wannan abun sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rahma, domin idan ita karai kanta tsagwaron soyayya ce, ita ma akwai kuma lokacin da zai kai cewar akwai wani abun da zai rage ta, za ta samu tasgaro in ba ya kasance ta samu cikamakon rahama ba. Sai sanya rahma da soyayya ita ce ƙashin bayan wannan zaman ga baki ɗayansa. Da haka bai da za a samu nutsuwar zuci a tattare da ma'aurata sai ya kasance mai an samu soyayya da kuma rahma. Wasu malamai sai suka yi bayani cewar abin da ake nufi da wannan rahma ɗin a nan gurin, ma'ana lokacin da ya kasance an tsufa, soyayyar akan kai lokacin da za ta kai ta kawo an saje an zama ɗaya da juna. Amma a lokacin nan domin wannan rayuwa kar ta karye, alaƙa da Allah subhanahu ta'ala ya haɗa tsakanin miji da mata kar ta samu matsala, sai Allah subhanahu ta'ala kuma ya sanya wani abu banda soyayyar. Soyayyar nan tana yin baya ko tana raguwa, to kuma kai tsaye Allah subhanahu ta'ala sai ya saka wani abin da zai tallafo wannan rayuwar, ita ce mai rahma. Da aka yi sa wasu malaman suke ganin cewa abin da ake nufi da wannan ma'ana mawaddatan wa rahma, ma'ana mawadda farkon rayuwar aure har zuwa lokacin da aka ɗauki lokaci mai tsawo, lokacin da za a je kuma an saje an zama ɗaya, wannan soyayyar duk kusan an gama wannan ɗinta ta fara barin jiki, To kuma take Allah subhanahu ta'ala sai ya mayar da wannan rayuwar kuma sai ya ɗauke ta daga wannan, sai kuma ta koma rahma, domin dai ya kasance an samu wannan zaran, wannan alaƙar ta tsakanin miji da mata bata tsinke ba. Wannan ayar idan muka tsaya muka yi tintintini a kanta, za mu ga ta ƙunshi abubuwa da yawa. Kusan ƙashin bayan zaman rayuwar aure ga baki ɗayansa yana ciki. Da haka kai tsaye yanzu bayan wannan aya mai girma mun ji kuma ɗan takaitaccen bayani a kanta da irin abubuwan da ta ƙunsa na yanayin rayuwar da kuma manufofi na yin wannan aure, za mu tafi bayani akan auren. Aure kamar yadda kuka riga kuka sani, Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta shi, ma'ana ya halatta mana mai aure, namiji ya auri mace, mace ta auri namiji. Menene dalili akan wannan? Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin Alqur'ani, yana ce mana: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ma'ana ku auri abin da ya muku daɗi na daga mataye, sawa'un wannan matayen biyu biyu ne, ma'ana mata biyu kake da damar ka aura ka aura, ko kuma uku ne ko kuma huɗu. Allah subhanahu ta'ala sai ya cike wannan ayar ke cewa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Idan ya kasance kana gudun in ka tara mata biyu ba za ka iya adalci ba, ko uku ba za ka iya adalci ba, ko huɗu ba za ka iya adalci ba, Allah subhanahu ta'ala ya ce to ka ɗaita da mace guda ɗaya, ko kuma me abin da hannunka ta mallaka na daga bayi kenan da kuyangi. Kaga a wannan ayar za mu kalli cewar babban maksudin kawo wannan ayar a nan gurin shine mai halaccin shi wannan auren. Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta wa 'yan adam su aure, sawa'un kana da dama da za ka yi adalci to ka aure biyu, uku, huɗu, kar ka wuce daga nan gurin. Idan ya kasance kana tsoron ba za ka iya yin adalci ban ka tara waɗancan matan, domin adalci a tara mata shine ƙashin bayan rayuwar. In ya kasance ka tara matan babu adalci a tsakani, to ka tabbata kanka kake jawowa babban narko na azabar Allah, kamar yadda za mu ji a nan gaba insha Allah. Abu na gaba, aya ta gaba shine Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Ma'ana a nan gurin kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ne cewar cikin sunnar Allah subhanahu wa ta'ala akan annabawa shine walaqad arsalna rusulan min qablika, lalle tabbas mun aiko manzanni kafin ka. Wannan manzannin da muka aiko su kuma waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, kuma ya kasance mun sanya suna yin auratayya kuma suna da me, suna haifar 'ya'ya, suna da zuriya. Ma'ana wannan kamar wani menene, ma'ana kwantarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hankali ake da rai akan cewa akan wani abu da Yahudawa suke jifansa da shi, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya yi bayani a tafsirinsa. Imam al-Qurtubi yana gaya mana cewar sababin saukar wannan ayar, Yahudawa sun zo suna aibata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, suna ganin cewa suna ta masa maganganu da habaici da sauransu, cewar wannan manzon Allah ba wani abin da yake gabansa in ban da tara mata, domin inda annabta ce a gabansa da ya shagalta da wannan abin da ya shafi harkar annabta din, babu ruwansa da mata. To shine Allah subhanahu ta'ala sai ya saukarwa da manzon Allah sallallahu wannan aya, ma'ana kamar raddi ne yake wa Yahudawa, yana kuma kwantarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hankali akan cewar duk abin nan da suke faɗa shirme ne, magana ce kawai wadda ba ta da tushe. Asali ma sai yake gaya masa cewar me annabawan da suka zo bayansa, su annabi Dawud da su Annabi Sulaiman da makamantansu, kusan duk gabaki ɗayansu sunna su kenan. Allah subhanahu ta'ala ya aiko su kuma ya kasance sun yi auratayya kuma sun haifi 'ya'ya. Don haka shi ma in ya yi auratayya ya haifi 'ya'ya ba wani abun aibi ba ne ba. A wannan ayar take nuna mana cewar ma kaga kenan aure ba wai magana sunna bace ba ta mu al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, a'a, dukkan kusan annabawan da suka zo bayan gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance sunna su ce, ma'ana suna yin aure kuma suna hayayyafa.
Idan muka gangaro muka tafi sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, za mu ga akwai hadisai suna nan burjik. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana a hadisin da Abdullahi bin Amru ya rawaito, yana ce mana ad-dunya mata, duniyan nan da kuke ganin ta guri ne na jin daɗi, amma mai khairu mata'iha almar'atu salihah, abin da yafi komai daɗi a cikinta shine mace ta gari. Kowa ya riga ya san cewar wannan mace ta garin ita karan kanta ta zama ta garin a karan kanta in ya kasance ba da aure ba, ba za ta amfane ka ba. Amma lokacin da ya kasance za ta amfane ka, wani lokaci ne kasance macen nan za ta amfane ka shine lokacin da ya kasance ka aure ta, ta zamo a tattare da kai. Bayan wannan ga hadisin da Abdullahi bin Mas'ud, Allah subhanahu wataala ya yarda da shi, ya rawaito mana, wanda ke cewa ya ma'ashara shabab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa ya ku taron samari, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, duk wanda ya samu dama ta yin aure to yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basar. Sai ya ci gaba da zayyano mana manufofin wannan auren wanda za mu zo mu faɗe su, wanda wannan hadisi ya kunsa. Don haka wannan hadisin yana nuna mana shi ma cewar mai lalle lalle cewar Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta mana yin aure ya kuma halatta mana shi. Ga hadisin waɗancan mutane wanda Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito mana, mutane guda uku wanda suka je suka tambayi ibadar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a gidansa, ya yake yin ibada. Aka gaya musu, ana gama gaya musu sai suke ganin kamar cewar shi manzon sallam ma kenan ya tsaya, wanda Allah subhanahu ta'ala ya gama yafe masa abin da yayi na zunubai na kafin wannan da kuma da baya, gaba da baya gabaki ɗaya an wanke shi, amma ya kasance yana wannan ibada. Sai suka ga to su kamata yayi a ce su ƙara. Ɗaya a cikin su yake cewa to ni wallahi gaba ɗaya shikenan yanzu na koma kuma yin sallah, sallah zan ta yi yanzu babu tsayawa. Ɗayan kuma yake cewa gabaki ɗaya azumi zan ta yi, ba magana ƙaƙƙautawa, ba ni babu maganar wani shan ruwa ko in tsayar da azumi. Ɗayan kuma a cikin su yake cewa ni abin da zan shine mai ba ni babu mace, gabaki ɗaya zan guje su, ba ni babu iyali, babu ni babu kusantar iyali. Ana cikin wannan sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama sai ya ji su, shine sai zo yake gaya musu. Yana zuwa sai ne yake gaya musu, yake cewa na ji duk abin da kuke faɗa. Sai ke cewa amma ku sani wallahi inni akhshakum lillah, ce wallahi ku sani cewa wallahi na fi ku tsoron Allah, wa atqakum lahu, na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku jin, ma'ana na fi ku takawa kuma na fi ku jin tsoron Allah. Lakin asumu, sai dai me ku sani cewar ina yin azumi, wa uftiru, kuma ina buɗe baki, ma'ana ina azumi ina hutawa, wa usalli wa arqud, ina yin sallah kuma ina hutawa, ina kwanta in huta, wa atazawwaju nisaa, kuma ina kusantar iyalina. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kasance baya kwaɗayin ɗabbaka sunnata to tabbas ku ya kasance ya sani cewar baya tare da ni. Don haka a nan gurin sai kaga yake tabbatar da cewar menene shahidi a nan gurin shine menene wa atazawwaju nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ma'ana mahallu shahid a nan gurin abin da ake so a kai gare shi shine me wannan gabar, cewar duk wanda ya ma'ana manzo sallam yana aure yana kusantar iyalinsa, kuma duk wanda ya kasance zai ce babu shi babu wannan harkar aure din, babu shi babu maganar kusantar iyali, to kamar ya kaurace wa sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ne. Kuma duk wanda ya kaurace wa sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu yake cewa to ku sani tabbas ba ni ba shi, falaysa minni, baya tattare da ni, ma'ana baya bin shari'ata. Wannan mun ji littafin Allah subhanahu ta'ala, ayoyi sun halatta mana yin aure, haka hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, maganganun salafus salih su ma suna nan da yawa. An rawaito Umar bin Khattab, ɗaya daga cikin khalifofi shiryayyu, Allah subhanahu ta'ala yarda da su gabaki ɗayan su, yana cewa la yumna'u minan nikahi illa ajzun aw fujur. Babu abin da zai hana mutum ya yi aure face ko dai gazawa, ba shi da damar da zai auren nan, ko dai dama ta rashin lafiya ta biya wannan iyali buƙatar su, ko kuma na mai kuɗin da zai kashe gurin harkar nafaka, ciyar da iyalin nan da ɗaukar ɗawainiyar gida, to ko kuma me abu na biyu da zai hana mutum wannan shine fajirci. Kaga waɗannan wasu nassosi ne da suke nuna mana cewar me lalle lalle Auren nan halal ne mu yi shi a rayuwa. Don haka idan muka tsaya muka kalli waɗannan nassosi da muka kawo su gabaki ɗaya, za mu ga suna mana bayanin halacci na yin aure. Wanda da wannan auren ne, kamar yadda muka yi bayani, ake iya samar da gida. Sannan kuma wannan gidan idan aka kasance an bi wasu ƙa'idoji da addinin musulunci ya tanada, ya kasance gida ne mai cike da sa'ada da jin daɗi da inganci da aminci. Bayan wannan, menene hukuncin yin wannan auren? Shin kawai an ce mai aure shikenan auren nan haka nan yake a zube ba shi da wasu wannan da sauransu? Za mu ga ba haka ba ne ba. Aure yana da hukunce-hukunce, zai iya ɗaukan hukunce-hukunce guda biyar. Na farko, aure zai iya zama wajibi, ya zama tilas a rayuwar ɗan adam. A yaushe yake zama haka? Ga mutumin da ya kasance yana da tsananin sha'awa kuma yana tsoron in bai wannan auren ba zai iya fadawa ga zina, wa iyazu billah. Lokacin da mutum ya kasance ya samu kansa a wannan yanayin, to aure ya zama wajibi a kansa, kamar yadda malamai suka bayani. Hali na biyu shine gama aure yakan iya zama haramun ga mutum. Yaushe ke iya zama haramun ga mutum? Shine lokacin da ya kasance mutum ba shi da damar da zai iya biyawa iyalinsa bukatu ga baki ɗinsu. Ma'ana ba zai iya saduwa da ita bai biya mata buƙatar ta sha'awa, sannan kuma me ba zai iya, ma'ana ba zai iya ci ɗaukan ɗawainiyar gida ba, ba zai iya ciyar da su ba. To a wannan yanayi aure ya haramta gare shi, domin me zai kasance akwai cutarwa da zai iya yi wa ita wannan mata ɗin. Kamar yadda kuma akan so, ma'ana aure kan zama mustahabbi akan mutum, mutumin da ya kasance yana son ya auren, amma kuma me yakan iya kame kansa, baya tsoron fadawa ga zina ko neman mata. To kai tsaye wannan mustahabbi ne gare shi, bai zama wajibi gare shi ba, amma dai an so yayi. Kamar yadda kuma auren nan yakan iya zama makruhi ga mutum, yakan iya zama makruhi ga mutum a lokacin da ya kasance mutum yakan iya ba shi da damar da zai iya biya wannan matar buƙata, kuma ba shi da damar da zai iya ɗaukan ɗawainiyar gida, amma me bai kai matsayin da zai iya cutar da matar ba. Ma'ana takan ɗan iya haƙuri da abin da ya samu na yanayin kwanciya da kuma yanayin ɗaukar ɗawainiyar gida. Sannan kuma abin da za mu rufe da shi na ƙarshe akan hukunce-hukuncen aure shine me auren nan yakan iya zama ma'ana mubah, an halatta game da mutumin da ya kasance yana da damar da zai yi shi kuma ba tare da ya wahala ba ko ya tagayyara. Wannan su ne kusan hukunce-hukuncen da suka rataya da aure. Da haka za mu tsaya a nan gurin, kuma insha Allahu zuwa fitowa ta gaba bi iznillahi za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki na samun